أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayan Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a daidai wannan lokaci. A yau muna 11 ga watan Zulhijja. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ibadan da muka gabatar a jiya da na shekaran jiya yau Arafa, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa da ibadun da za a ci gaba da gabatarwa. Kamar yadda muka saba, insha Allahu ta'ala, a duk lokacin da wani abu ya faru ko ya bijiro, mukan yi ƙoƙari wajen warware shi da kuma wayar wa 'yan uwa da kai kan abin da ya shafi addininmu da kuma abin da za mu ji mu gudu tare mu tsira tare. Akwai batu da yake ɗan yawo wanda ya shafi wato dangane da haɗuwan idi da juma'a. Karatuttuka sun gabata akan wannan, sai daga baya sai ga wani rubutu yana yawo na cewa dukkanin wanda ya yi sallan idi bai yi sallan juma'a ba asararre ne. To na magana ce ta jahilci, magana ce wacce ba ta da alaka da ilimi, kuma insha Allah ta'ala za mu dube ta a babi na ilimi. Abu biyu nake so zan yi zama a kansu a daidai wannan lokaci. Zama na farko zan yi zama ne akan wannan matsala ta cewa asararre ne wanda bai yi sallan azahar ba matuƙar ya bar sallan juma'a. Zan yi bayani akan wannan. Wannan magana ne wanda bai da alaka da ilimi, kuma bashi da alaka da magana na wanda ya taɓa zaman aji ko ya zaman makaranta. Allah ya fahimtar da mu addini. Batu na biyu, zan yi magana akan ɗan abin da ke yawo social media na maganan da na yi akan hukuncin yin sallan juma'a ƙarfe 10 ko ƙarfe 9 a shari'ar musulunci. Mutane sun kakkasu suna ta maganganu, to kuma hakki ne, dole ne mu warware wannan al'amari da tsayuwa da kuma batu na ilimi. Ya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyanatin. Duk wanda yake da buƙatan ya nemi gaskiya to ya neme ta a ta fuskan da ya dace, wanda zai bata kuma ya je ya bata, ya rage nashi. Allah ya gane da mu. So insha Allah ta'ala bari mu fara da magana akan wanda bai yi azahar ba asararre ne. Wannan magana ce ta jahilci, magana ce ta jahilci wacce ba ta da alaka da karatu, yayin da mutum zai fito ya faɗi wannan magana, saboda akwai magabata na ƙwarai wanda suka yi ishara akan haka. Amma kafin nan bari fara haska wa mutane hutuban da aka yi a Madina a jiya, wanda ya gabatar da wannan hutuba shine Mahir Al-Mu'aiqili, ɗaya daga cikin limaman masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta a title ɗin su rubuta cewa Khatibu al-Masjid al-Haram al-Sheikh Dr. Mahir Al-Mu'aikili ya yi hutuba da ya yi bayani da ijtama'a lana fi hadha al-yawm idani Eid al-Adha wa Eid al-Jum'a. Sai ya ce faman shahida al-Eid saqatat in anhu Aljumu'a. Duk mutumin da ya je ya yi sallan idi, juma'a ta faɗi a kansa. Bari sa muku ku ji, kuma wanda yake nema yana iya, in ka shiga TikTok ka buga unwani profile, ka nemi profile na wato ainihin Almadina, za ka tarar da wannan hutuba wanda ya sun saka a profile na Almadina. Ga bayanansa nan da kuma irin fatawan da ya bayar, wanda kun je Saudiya, wasu daga cikinku suna can wajen aikin haji, wasu ma cikin 'yan uwanku suna aiki a can Madina. Ta ya kuka yadda za ku yi sallah a bayan asararre? In baka kai ziyara ba ma, za ka kai daga baya, za ka kai daga baya. Da haka idan ka kai ziyara daga baya, ka je kai sallah a bayan limamin Madina, shi ma dai fahimtarsa irin namu ne, mu da kake zagin mu, ya tabbatar da cewa za a yi sallan idi, duk wanda ya sallan idi juma'a ta faɗi a kansa. Bai kawo maganan azahar ba, kuma limami ne daga cikin limaman Madina. Abu ne wanda ilimi ya tabbatar. A dalilin me za ka ce wanda bai yi ba asararre ne? To ta tabbata kai ne asararren kenan, ta tabbata kai ne jahilcin kai kai inda ya kai, shi yasa ba za ka yi fahimtar haka ba. Allah ya sa mu gane. Ga hutuban sanan da yake yi. Na'am.
الجمعة. فاتقوا الله عباد الله، وامتثلوا توجيهات نبيكم لتتحقق لكم السعادة في الدنيا والآخرة، واغتنموا هذه الأوقات الفاضلة واعمروها بالأعمال الصالحة. وحري بكم حجاج بيت الله الحرام أن تصونوا هذه الشعيرة العظيمة من كل ما يشوبها أو ينقص من أجرها وثوابها. فالحج المبرور ليس
Bari mu sake dan mayarwa baya.
إلا الجنة. لقد اجتمع لنا في هذا اليوم عيدان، عيد الأضحى ويوم الجمعة، فمن شهد العيد سقطت عنه الجمعة. فاتقوا الله عباد الله وامتثلوا.
Bari sake mayarwa to sai mu fassara mutane su ji. Na'am.
لقد اجتمع لنا في هذا اليوم عيدان.
Me ya faɗa? Ya ce laqad ijtama'a lana fi hadha al-yawm idan. Haƙiƙa a yau idi guda biyu sun haɗu mana, shine idin juma'a da idi na zuwa idi. Wannan fa limami ne a masallacin manzon Allah, a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka bisna shi. Sai ya ce me? Na'am.
ويوم الجمعة، فمن شهد العيد سقطت عنه الجمعة.
Na'am. Ya ce saboda haka faman shahidal id, duk wanda ya je ya yi sallan idi, saqatat anhul jumu'a, juma'a ta faɗi a kansa. Wannan fa shine saƙon limamin Madina. A daidai lokacin waɗanda ka raina su a nan Najeriya masu wannan fahimtan kake ce musu asararru. To da mu da kai waye asararre? Kai ne asararre? Ka san ma'anan asararre? A tadruna manil muflis? Waye asararre? Waye asararre? Alladhi ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin wa ya'ti hadha wa qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha fayuta hadha min hasanati wa hadha min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu qabla ma yuqda alai. Allah madaukakin manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce summa turiha fin nar a ƙarshe. Wannan fa shine wanda yake asararre. Asararre fa shine wanda malam mai ahadari yake fada, yake magana akan cewa fa ya tula bukaihim fa ya hasratahum wa ya tula bukaihim, sune al-muflis. Kana nufin Allah zai sheke aikin mutane saboda sun zauna akan fahimtan abin da annabinsu ya gaya musu ko mene? To me yasa idan wannan fahimtar matsala ce, to ya kamata ka fahimto asararrun suna da yawa ashe. Limamin da zaka je Madina ya ja ka sallah, ka yi sallah a bayan shi, Shi ma yana da wannan fahimtar, shi ma asararre ne? Shin fahimtan idan an yi azahar, in an yi Juma'a ba za a yi azahar ba, fahimtan Dutsen Tanshi ne? Fahimtan mutanen Najeriya ne? A'a, fahimta ne irin na magabata na ƙwarai. Fahimta ne irin fahimtan da limamin da ya ja ku sallah a Madina, irin fahimtarsa kenan. Shi ma sai ku fito ku kira shi da asararre. Ku fito ku kira shi da asararre shi ma, tunda fahimtarsa irin na mutanen Dutsen Tanshi ne. Kuma duk ku a al'adanku da ɗabi'arku, duk gaskiyar da ta fito daga Dutsen Tanshi to sai kun yi faɗa da ita. To ku jira ƙarshen ku ba za ta yi kyau ba insha Allahu ta'ala, sai dai idan kun tuba. Ba kuna faɗa da Dutsen Tanshi ba ne, wallahi kuna faɗa da sunnan manzon Allah ne. Ba kuna faɗa da Dutsen Tanshi ba ne, wallahi kuna ƙoƙarin faɗa da Allah ne. Duk abin da muka faɗa in ya tabbata a sunna sai kun fito kun yi adiresin ɗin abun. Duk abin da muka faɗa ko da abu ne na aƙida alal jadda, abu ne na tabbatar da tauhidi, sai kun fito kun yaƙi abun, sai kun fito kun zagi abun da taratsi. Saƙon Allah kake kira da suna taratsi, maganan manzon Allah kake kira da suna taratsi. To Allah ya kai mu lahira da mu da kai, Allah maɗaukakin sarki ya tantance tsakanin mu da kai. Saboda mu duk maganan da zaka faɗa, kaga wannan taratsin, na rantse da Allah maɗaukakin sarki, wallahi tallahi ba mu san ranar barin wannan taratsin ba. Na rantse da ubangijin da ke busa mana numfashi, wannan taratsin fata muke Allah ya kashe mu a kanta. Don kuwa akan wannan taratsin aka kashe Sheikh Jafar, a kanta aka kashe Albani, a kanta Dr. Idris Abdulaziz Allah ya masa rahama, a kanta ya tafi, a kanta Sheikh Musa Lukuwa yake kan gwagwarmaya yanzu. To a kanta muke buƙatar mu tafi. Wannan taratsin da kake kallanta, ba ma bukatan canji, shi yasa ba ma jin maganan kowa. Kai mu fa maganan kanmu ma ba ji muke yi ba akan wannan taratsin. Akan wannan taratsin wallahi ba ma jin maganan kanmu, ballantana mu iya sauraron ka. Kana bata wa kanka lokaci ne kawai. Saboda haka daidai ne akan ku, ku fito ku ce Mahir Almu'aiqili da ku da yaranku, ku fito ku ce Mahir Almu'aiqili shi ma asararre ne. Ku haɗa mu da limamin Madina wanda maganansa ya dace da maganan malaman Dutsen Tanshi da ɗaliban Dutsen Tanshi, ku fito ku ce dukkaninmu asararru ne mu, da mu da limamin da ku je ja ku sallah a Madina. Saboda gaskiya idan ta fito daga Dutsen Tanshi ba za ku karɓe ta ba, za ku yi faɗa da ita, za ku yaƙe ta iya iyawanku, za ku turo ‘'yan ƙwanyami a cikinku, za ku turo ‘'yan kwikwiyanku, ‘'yan barandanku marasa sana'an yi, wanda ake satan kuɗin gwamnati a kai su haji, su fito suna zagin mutane, suna cin mutuncin mutane saboda an faɗi gaskiya. To ku fito ku ce Mahir Almu'aiqili shi ma asararre ne in kun isa. Ku fito ku faɗa. Ku fito ku faɗa. Sai ku yadda yanzu a fahimta irin taku, duk cikin ku malaman da kuke da fahimtar na kuke Saudiya, bai halatta ku je ku Madina ku bi fa Mahir Mu'aiqili sallah kenan, tunda shi asararre ne a wajen ku. Haka kuka faɗa, haka kuka rubuta, kuka turo ɗan barandanku ya rubuta akan cewa mene, duk wanda ya ce ba za yi azahar ba asararre ne. To ga limamin Madina ya tabbatar da ba za a yi ba, sai kuma yaya? Shi ma asararre ne ko? A wajen ku shi ma asararre ne. Ku ji tsoron Allah. Wallahi ba faɗa da Dutsen Tanshi kuke yi ba, kuna faɗa ne da sunnan manzon Allah, kuna faɗa ne da tauhidin Allah. Kuma wallahi tallahi ina ji muku tsoron ku, wallahi ba za ku kai labari ba, ba za ku kai labari ba. Ku ajiye makaman ku kawai, ba za ku kai labari ba. Gaskiya ne Allah maɗaukakin sarki ya kawo lokacinta. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil. Allah maɗaukakin sarki ya kawo lokaci ne wanda malamai 'yan tsari waɗanda babu Allah a zuciyarsu kawai lokacin baza hajarsu ta riga ta ƙare, abincinku ya ƙare fa, lokacin gaskiya da gaskiya ne ya riga yayi insha Allahu ta'ala. Yawa, saboda haka muna jiran ku ‘yan barandanku ku tura su su tabbatar da Mahir Almu'aiqili shi ma asararre ne, kuma za ku je ku bi shi sallah a Madina. Za fa ku je ku bi shi sallah a Madina, kar ku manta da wannan. Za ku je ku bi shi sallah a Madina. Allah ya samu wanye lafiya. Bari in ƙara sa wa ‘yan uwa su ji abin da limamin Madina ya faɗa. Na
اجتمع لنا في هذا اليوم عيدان، عيد الأضحى ويوم الجمعة، فمن شهد العيد سقطت عنه الجمعة.
Shi ma ɗan dutsen tanshi ne?
فاتقوا الله عباد الله، وامتثلوا توجيهات نبيكم لتتحقق لكم السعادة في الدنيا والآخرة.
Ka ji abin da ya ƙara? Bayan ya ce hakika yau juma'a guda biyu sun haɗu muku, dukkanin wanda ya yi idi juma'a ta faɗi a kansa. Saboda idi juma'a idi juma'a idi ce, ita ma wancan idin idi ce. Sai ya ce saboda haka ku ji tsoron Ubangijinku, ku tabbatar da abin da Allah Maɗaukakin sarki wato ainihin ya tabbatar muku da shi, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Bari mu dan koma baya kaɗan. Na
سقطت عنه الجمعة، فاتقوا الله عباد الله.
Sai ya ce ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, fattaqullah ya ibadallah, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah. Na'am.
نبيكم لتتحقق لكم السعادة.
Bari ku ji, bari ku ji. Na'am. Shi fa ba dan dutsen tanshi ba ne wannan. In ta ɗauro ma bai san dutsen tanshi ba. Yawa, amma ga abin da yake faɗa nan, irin abin da ya dace da abin da 'yan dutsen tanshi suke faɗa. Bari ka ji. Sai ya ce ne
لتتحقق لكم السعادة.
A'a, bayan fattakullah fattakullah. Na'am.
العيد سقطت عنه الجمعة، فاتقوا الله عباد الله، وامتثلوا توجيهات نبيكم.
Kaji sai ya ce fattakullah ya ibadallah, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah. Wamtasilu tawjihati nabiyikum, ku bibiyi abin da annabinku ya nusantar da ku akai. Wai shin Mahir Aikili dan dutsen tanshi ne shi? Shi dan dutsen tanshi ne? Ya san Bauchi? Ya taba zuwa dutsen tanshi? Ko shi ma ɗalibin taratsin ne? Shi ma ɗan taratsi ne? Shi ma yanzu asararre ne? Saboda ya yi nasiha akan abi abin da annabi ya bi, saboda idan kai sallan in kai sallan idi juma'a ta faɗi a kanka. Shi ma wannan ɗan dutsen tanshi ne? Shi ma ɗan taratsi ne ko? Shi ma yanzu asararre ne a mizani irin naku. Shi ma asararre ne a mizani irin naku ko? Mu je, bari mutane su ji. Na
فمن شهد العيد سقطت عنه الجمعة، فاتقوا الله عباد الله، وامتثلوا توجيهات نبيكم لتتحقق لكم السعادة.
Yace ku bibiyi abin da annabinku ya ɗaura ku akai, litatahaqqaqa minkum sa'ada, saboda ku samu rabo a nan duniya, ku samu rabo a lahira. Ku samu rabo a duniya, ku samu rabo a lahira. Shi ma dan dutsen tanshi ne wannan? A'a, ko gaskiya ne yake faɗanta cikin abin da ya karanta. Duk fa wannan rigimar da ake yin ta, babu wanda ya fito daga cikinmu ya ce duk wanda ya je yi sallan juma'a a sararre ne. Babu wanda ya faɗi wannan magana. Babu wanda ya fito a cikinmu ya ce dukkanin wanda ya je ya yi sallan idi, ya je ya yi azahar a sararre ne. Babu wanda ya faɗi wannan magana a cikinmu. Cewa muka yi, idan ka ga da ka je ka yi sallan juma'a, ka yi sallan idi, falillahi alhamdu, amma kar ka zargi wanda ya ce ba zai yi ba. Idan a fahimtar ka kake ganin da matsayarka, za ka je ka yi sallan idi, ka yi sallan azahar, ka je ka yi abunka. Amma kar ka zo kana zargin wanda ya ce shi ba zai yi sallan idi, ba zai yi sallan juma'a ba, ka koma kana zarginsa, kana kallonsa a matsayin me? Kana kallonsa a matsayin asararre. To shi kuma wannan fa? Shi kuma wannan fa? Shi kuma wannan fa? Me za ku ce akan limamin Madina? Limamin Madina yake yin nasiha akan ku bi tawjihati nabiyikum. Shi ma yana cikin ɗaliban dutsen tanshi ne? Ko shi ma dutsen tanshi aka koya masa taratsin? A'a, ko gaskiya ne da gaskiya kawai yake karantarwa tsakaninsa da Allah cikin abin da ya tabbatar amana ce a wajensa, kuma fahimtarsa kenan, kuma bai yi ilzamin ra'ayi ma wani ba. To dan me yasa da ka kawo zagi? Dan me yasa da ka mai da mu asararru? Dan me yasa da ka rusa aikin mu? Kai kake karɓan aikin? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah shi ke karɓan aiki daga wajen masu tsoronsa. Yawa, abin da muke faɗa shine ayi gaskiya. Ayi gaskiya. Sunnan da aka ɓoye wa mutane aka ki fito musu da ita, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo lokaci Al'umma suke fahimta, ake karantar da su. To wannan suna fa ba fa za a fasa karantar da ita ba ila yau tanat. Lokaci ne kawai yayi. Saboda haka ku mai da makamanku, ku ajiye makamanku, ku bi sunna gaskiya da gaskiya, babu zigza, don ku samu kanku sauƙi. Amma idan kun ki, Allah Maɗaukakin sarki zai kawo ƙarshen ku. Dan wallahi ba mutumin da zai fito ya kama sa'insa da gaskiya. Duk wata ƙungiya da ka gani a ƙasar nan ta ci nasara ne a lokacin da take kan gaskiya kuma take ƙoƙarin ɗaura gaskiya da gaskiya. To yayin da ta sauka akan gaskiyan take ƙoƙarin ta kara son zuciyanta, to ka kaddara wa kanka ƙarshen ta ya zo. Duk yadda take ganin tana da magoya baya kuwa. Wannan shine gaskiyar magana. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mu je Sheikh Mahir Al.
واغتنموا هذه الأوقات الفاضلة واعمروها بالأعمال الصالحة.
Na'am. Na'am. Ƙarshen maganar da ya a nan ya ce, ku ji tsoron Allah, ku ribaci wa'annan lokuta naku masu falala da ayyukan alkhairi. Sai shiga magana akan aikin haji. Saboda haka ya ƴan uwa, mai neman ƙarin bayani akan wannan yana iya zuwa ya je ya nemi abin da Sheikh Mahir ya faɗa. Shi fa Sheikh Mahir ba faɗan dutsen tanshi ba ne. Shi fa Sheikh Mahir ba malamin taratsi ba ne. Shi fa Sheikh Mahir ba malaman taratsi ne suka koyar da shi ba. Shi fa Sheikh Mahir ba mamaki malami ne daga cikin malaman ɗaya daga cikin ku ba. Ha? To amma ga abin da ya faɗa nan. Ai mana adalci, bari mu sake faɗansa.
لقد اجتمع لنا في هذا اليوم عيدان، عيد الأضحى ويوم الجمعة، فمن شهد العيد سقطت عنه الجمعة. فاتقوا الله عباد الله، وامتثلوا توجيهات نبيكم لتتحقق لكم السعادة في الدنيا والآخرة. واغتنموا هذه الأوقات الفاضلة واعمروها بالأعمال الصالحة. وحري بكل حجاج، وحري بكم حجاج بيت الله الحرام أن تصونوا هذه الشعيرة العظيمة من كل ما يشوبها أو ينقص من أجرها وثوابها. فالحج المبرور.
Na'am. Ya shiga magana akan aikin haji. Insha Allahu ta'ala ina ga tsokacin da ya kamata mu yi akan wannan saƙon ya isar. Saboda haka mu kiran da muke shine a ji tsoron Allah, a karɓi gaskiya, a daina duba daga dutsen tanshi ta fito. Lokacin da kuka mara wa gaskiya baya, ba kun mara wa ma ɗaliban dutsen tanshi gaskiya, ba kun mara musu baya ba ne ba. A'a, gaskiya kuka mara wa baya. Lokacin da kuka mara wa gaskiya baya, ba kun mara wa Dr. Idris Allah ya masa rahama baya ba ne. Ba shikenan ya gwada kun zo kun bi bayansa ba ne ba. A'a, kun bi bayan gaskiya ne, kun bi bayan sunna. Ku gane wannan karatun. In kun gane wannan karatun da ku da ɗaliban ku da ku zauna lafiya. In ba ku gane wannan karatun ba, da ku jima a ƙasa. Da ku jima a ƙasa. Da ku jima a ƙasa. Abinda muka sani shine Allah Maɗaukakin sarki yana taimakon gaskiya a duk inda take. Duk ƙarancin magoya bayanta, Allah Maɗaukakin sarki na taimakonta. Kuma ba a dubin gaskiya bi kasarati waɗanda suke itiba'inta ko bi kasarati rijaliha. A akwai su malam wane, a akwai su Dakta wane, a akwai su professor wane, a'a, duk wannan ba shi ba ne ba. Hal tuwafiqu sunna, hal tuwafiqu alkitab was sunna? Shin gaskiyar da aka faɗa tana dacewa da Qur'ani da hadisi? Wannan shine abin dubawa. Idan gaskiyar tana dacewa da Qur'ani da hadisi, magana ya ƙare, shikenan. Idan ta saba wa Qur'ani da hadisi, in dukan ku kun haɗu akai, to akan barna kuke. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah ya datar da mu, Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, Allah ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙaurace mata. Wannan kenan. So saboda haka mu nasihar mu kenan kuma kiran mu kenan akan wannan gaba. To bari in je kan gaba na biyu. Gaba na biyu nasiha ne da jan hankali da kira ga magoya baya akan sunnonin da ake ƙaurace musu. Daga cikin sunnonin da suka yi bacci aka ƙaurace musu ba a yi, malamai suke tsoro su taɓa wannan sunna, kada a zage su, kada su tara wa kansu bakin jini, kada a kama su. Akwai sunnan da ya kamata a karantar da mutane, ita ce sunnan ya halatta a yi sallah qabla zawal, kafin rana ta yi zawali. Shin wannan magana na ne? A'a. Shin wannan maganan Albani Zariya ne, Allah ya masa rahama, da aka yi ta rigima da shi a baya akan wannan fahimtar? A'a, magana ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan fahimtan za mu karanta ta kuma mu tura ƙalubale insha Allahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A satin da ya gabata na zo ina magana akan sunnanil mahajura da aka kaurace musu, sunnoni da aka kaurace musu wanda suka tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin su, wanda ya kamata kungiyoyi na addinin musulunci su taso domin farfado da wayannan sunnoni. Ba a koma ana rigima da su akan kujerun aikin hajji ba, ba kuɗi da za a dinga ba su suna rusa masallatai yanda ba su da matsalan komi domin a su gina nasu rayuwan a jikin masallatayyan ba. Wannan ba shine abin da ya kamata su yi ba. A'a, abin da ya kamata su tsaya da kafansu wajen karantar da mutane sunnonin da suka bar su domin su yi aiki da shi, a ilmantar da al'umma, a yada karatu a cikin mutane, musamman irin sunnonin da ake kaurace musu. Wannan shi ne abin da na yi ishara a kansa. To bayan na yi ishara a kan wannan sai ta haifar da bayi da kura, sai ga zage-zage, sai ga cin mutunci, sai ga ƙazafi, sai ga sharri. To alhamdulillahi mu ya riga ya bi jikinmu. Duk zagin da da ka yi, duk cin mutuncin da da ka yi, wallahi la yahtarik sha'ran fi ra'sina, baya iya kona gashi ɗaya a tsakar kanmu. Iyaka mu abin da muke so shine mu mun fito mun zo mun faɗi sunnan manzon Allah da ta mutu dan a raya ta al'umma su fahimta, falillahi alhamdu. Mun fito mun faɗi kalman tauhidi domin Allah Maɗaukakin sarki a tsarkake shi, a gane akwai hakkinsa daban ne da hakkin manzon Allah, a daina ɗaukan annabi ana mai da shi Allah. Sai ka fito ka zage mu, to mu mun yadda mu yi aikin Allah, kai kuma ka tafi ka je kana ta aikin mu, ya rage naka. Mu za mu tsaya mu yi aikin Allah, mu kare mutuncin sunna, mu kare mutuncin annabinmu, mu kare mutuncin Allah, mu kare wato ainihin Allah da manzonsa, mu kare sahabban annabi, mu kare mutuncin iyayen annabi, mu kare mutuncin kai wato ainihin abin da ya shafi annabi tare da sahabbansa, mu kare mutuncin sunna. Mun yarda da wannan, amma ba za mu taɓa yadda wato ainihin mu bari mutuncin ka ya zama na ɗare da mutuncin sunna ba. Wannan ba zai yiwu ba abadan, babu wannan. Duk malamin da ka gani Allah Maɗaukakin sarki bai turo shi akan mu bi shi akan wannan addinin ba. A'a, Allah ya masa baiwa ne da kake kallon sa a matsayinsa na farfeso, yake matsayin wato ainihin Dakta, yake matsayin emeritus a yau. Wannan baiwan Allah ya masa ne domin ya gwada masa ikonsa a kansa. Amma ba Allah ya masa baiwan ya zo ya zauna ba ne, hadisi ya tabbata a cikin kaza, hadisi na namba 1000 kaza, hadisi na dan ya gwada maka falalansa ba shi malamin. A'a, Allah ya bashi ilimi ne dan ya gwada wa mutane akwai Allah, akwai izza na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ma ilimi ne ba dan Allah ka tashi ka gwada masa baiwanka ba, dan Allah Maɗaukakin sarki na gaba da kai. Allah baya bukatan baiwan naka. A'a, ya maka baiwan ne dan ka gwada wa mutane izzansa. Mutane ba sa kimanta Allah, wa ma qadarullah haqqa qadrihi. To ka gwada wa mutane waye Allah da baiwan hadisanka, da baiwan ayoyinka, da baiwan iya larabcinka, da baiwan nahawunka, da baiwan sarfunka. Ba wai dan ka zo ka baje babban riga ka gwada wa mutane falalanka ba. Wannan la yusawi shay a wajen Allah. Dan kuwa Allah Maɗaukakin sarki shi yayi ilimin, shi yayi ka. Ba abin da ka isa ka gwada wa Allah subhanahu wata'ala dan na sama da kai. Abin da kuma ya baka, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, haddan hadisan da ka tara, ilimin sanin nahawun da kake gadara da shi, ilmul qira'at, muryoyi da ka iya, wallahi dukka wayannan ba za su maka amfani ba idan baka san Allah kuma baka gwada izzan Allah ba. Kai ba kowa ba ne kai. Ina fata an fahimta. So saboda haka ya kamata mutane su gane cewa Allah yana ba wa malaman nan ilimi ne ba dan malaman su gwada muku baiwansu ba, a'a, sai dan su gwada muku Allah Allah ne da iliminsu. Wannan shine mafi girman abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya saukar da ilimi a nan. Shi yasa ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Duk wani ilimi da ka sani wanda ba za a gwada maka kasan babu abun bautawa da gaskiya sai Allah ba, duk ƙarfin nahawun mutum, duk ƙarfin sarfunsa, Duk ƙarfin sanin hadisinsa, duk ƙarfin haddan hadisansa, duk ƙarfin sanin usul ɗinsa, duk ƙarfin sanin balagansa, duk ƙarfin adabinsa, wallahi banza sunan abin, bai da amfani. In dai ba zai sa a san Allah da iliminsa ba, to ilimin bai da amfani. Ku san wannan, ku fahimci wannan. Lokacin dodorido ya ƙare, lokacin lauje cikin naɗi ya ƙare. A fito a gaya wa mutane waye Allah kawai. Ba lokaci ne da muke bukatan mu san harshen ka a larabci ba. Ba lokaci ne da muke bukatan ka gwada mana ka zauna akan kujera cewa kana da haddan hadisai ba. Ba lokaci ne da ya kamata ka zo ka gwada mana iya falalanka ba. A'a, lokaci ne da ya kamata ka gwada wa mutane su san waye Allah, su san waye ubangijinsu, su san dan me yasa Allah madaukakin sarki saukar da ilimi a nan ne wai. Ba dan ka faɗi adadin digiri ɗinka ba, adadin masters ɗinka ba, adadin PhD ɗinka, duk wannan kai ta shafa, babu da kes da wannan. A'a, me mutane suka sani akan Allah bisa iliminka, wannan shine abin da muke nema. Me kai wa sunna da iliminka a matsayinka na nahawi, a matsayinka na sarfi, a matsayinka na lugawi, a matsayinka na adibi, a matsayinka na usuli, a matsayinka na faqihi, a matsayinka na mufassir, menene abin da al'umma suka yi benefitin da iliminka da shi? Me ka kare wa Allah Maɗaukakin sarki da iliminka? Me kai wa Allah Maɗaukakin sarki wajen tsare shirkan da ake masa? Yaya aka yi da iliminka da sarfinka da nahawunka? Wani kwaba ka ba wa tauhidin Allah? Wani kwaba ka ba wa aqida? Wani kwaba ka ba wa sunna? Wannan shine abin da ya kamata ka dinga tunani a kansa. Allah ya samu wanye lafiya. Ana idi qabla zawal. Ya halatta a yi sallan idi ƙarfe 9, ba injini ba, biyoni ka tarar da inda ilimi ya tabbatar da haka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid hafizahullah an masa tambaya shigen irin wannan, ya tattaro masail ɗin gaba ɗaya, tara su da masail ɗin da abubuwan da saɓanin da malamai suke da shi. Yana faɗa ya ce, zahaba jamhuru ahalil ilmi, ma'abuta ilimi sun tafi, min al-hanafiyya, daga cikin mazhaban Hanafiya na Imamu Abu Hanifa, wal Malikiyya da Malikiyya, wa shafi'iyya da shafi'iyya, ila anna al-jum'ata, lalle juma'a, la tusalla illa ba'da zawal, ba a yin sallan juma'a sai bayan rana ta yi zawali. A wancan magana da ni na ce jamhurul ulama sun tafi akan ana sallan juma'a ne bayan rana ta yi zawali, amma sai gwada ba a yin sallan kafin zawali? A'a, bai gwada wannan ba. Wa huwa awwal waqti salatu zuhur, shine lokacin farko na sallan azhar. Ka duba littafin al'ummu a mujalladi na 1 a shafi na 223 zaka tarar da wannan. Idan ka duba al-mawsu'at al-fiqhiyya a shafi na 197 zaka tarar da wannan. Yace wahtajju bima rawahu Muslim, sun kafa dalili da abin da Imamu Muslim ya rawaito an Salmata bin al-Akwa, daga Salmata bin al-Akwa radiyallahu anhu qala, ya ce kunna nujammi'u ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce mun kasance mukan yi juma'a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, iza zalati shamsu, idan rana ta yi zawari, summa narji'u, sa'annan sai mu koma, na tatabba'ul fai'a, muna bibiyan inuwa a lokacin, muna bibiyan inuwa a lokacin bayan rana ta yi zawali kenan. Kaga wannan hadisin, hadisi ne Imam Muslim ya rawaito, hadisi na 860, yana nuni akan cewa sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sukan yi sallan juma'a a lokacin da rana ta yi zawali. Yace wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito shigen irin sa hadisi na 904 daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzon sallallahu ya ce manzon sallallahu ya kasance kana yusalli aljumu'a, manzo Allah ya kasance yana yin sallan juma'a hina tamilu shams, A lokacin da rana ta karkace ta yi zawali. Wannan ya tabbatar da hukuncin yin sallan azahar bayan rana ta yi zawali. Amma wannan bai gwada cewa ba a yin ta kafin a yi zawali ba. Wannan shine hujja na waɗanda suke kafa hujja da akan yi sallan juma'a bayan rana ta yi zawali. To taho ka ji waɗanda suka tabbatar da hujjan a yi sallan juma'a ƙarfe 9, sallan juma'a ƙarfe 10, sallan juma'a ƙarfe 11, sallan juma'a ƙarfe 8, ƙarfe 8:30. Ya halatta. Barka ji. Sai malam ya ce, wa dhahaba Hanabila, Hanabila sun tafi ila annaha tasihhu qabla zawal. Sallan juma'a ta ya halatta a yi ta kafin rana ta yi zawali. Kafin rana ta yi zawali, sallan juma'a ya halatta a yi ta. Wahtajju bi ba'd al-ahadis, sun kafa dalili ne da hadisin da ya zo akan haka. Shine mene? Wal athar ani salaf, da kuma maganganu na magabata na ƙwarai da ya zo, allati tadullu bi zahiriha ala jawazi, wanda yake nuni a zahirinta akan halacci na salatul jumu'ati qabla zawal, ayi sallan juma'a kafin rana ta yi zawali. Irin lokacin sallan idi ya halatta ayi sallan juma'a. Bari ka ji dalilin su. Wallahi shi yasa na ce wannan sunnan wallahi insha Allahu sai mun raya ta. In Allah ya yarda sai mun raya wannan juma'a. A duk ranan da Allah Maɗaukakin sarki ya sa muka gama ginin masallacinmu na Masjidut Tauhid wal Aqida, wallahi sai mun yi sallan juma'a insha Allahu ta'ala ƙarfe 9. Wannan sunnan da aka kashe ta sai mun ɗaga ta in Allah ya yarda. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya kai mu da rai da lafiya. Saboda haka malam ya ce, hadisin Imamu Muslim ya rawaito, ana Abi Ja'farin al-Baqir, daga Abi Ja'far ya ce annahu sa'ala Jabir bin Abdullah, ya ce ya tambayi Jabir bin Abdullah, hadisi ne a Muslim, hadisi na 858, ya ce mata kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli al-jumu'a, ya ce yaushe ne manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake yin sallan juma'a? Yace yaushe ne manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake yin sallan juma'a? Sai ya ce kala, sai ya ce kana yusalli, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi sallan juma'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance kan yi sallan juma'a. Summa nadhhabu ila jimalina, ya ce sa'an nan sai mu koma zuwa kan raƙumanmu. Fanurihuha hina tazulu shams, mu ba su abin shan su, ko mu kada su zuwa ga wajen kiwon su, ko mu dawo da su zuwa inda za su sha ruwa, hina tazulu shams, a lokacin ne rana za ta yi zawali. Wannan ya gwada ya kasance yakan yi wannan sallah a lokacin da kafin rana ta yi zawali. Kafin rana ta yi zawali. Wannan kenan. Ina so in gwada shi saboda yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim. Gashi nan Imamu Muslim ya kawo shi, babu salatil jumu'ati hina tazulu shams, babi da yake magana akan sallan juma'a a lokacin da rana za ta yi zawali. A lokacin da rana za ta yi zawali. Saboda haka gashi nan a nan Imamu Muslim ya kawo bayanin da ya ce حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم قال أبو بكر حدثنا يحيى بن آدم حدثنا حسن بن عياش عن جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر بن عبد الله قال كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace mun kasance mukan yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, summa narji'u, sai mu koma, fanurihu nawadihana, sai mu je mu wato ainihin sa dabbobinmu su huta, mu ba su ruwan da za su sha a lokacin rana ba ta yi zawali ba. Hassan ya ce faƙultu li Ja'far, sai na ce wa Ja'far, fi ayyi sa'atin tilka Wani lokaci ne wannan? Kale ya ce zawalu shamsi, mukan koma ne a lokacin rana ta yi zawali. Kenan ya gwada cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallan kafin ranar ta yi zawali. Kaji kenan. Hadisi na biyu ya ce wa haddathana al-Qasim bin Zakariya, haddathana Khalid bin Makhlad, wa haddathani Abdullah bin Abdurrahman ad-Darimi, haddathana Yahya bin Hasan qala jami'an haddathana Sulaiman bin Bilal an Ja'far an abihi annahu sa'ala Jabir bin Abdullah, ya ce an tambayi Jabir bin Abdullah mata kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-jumu'a, yaushe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallan juma'a? Kala sai ce kana yusalli, manzo Allah ya kasance kan yi sallan juma'a, summa nadhhabu ila jamalina fanurihuha, sai mu tafi zuwa wajen dabbobin mu mu shayar da su kafin mu sake su su je wato ainihin su je su shakata su ma. Wannan ya tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan yi sallan kafin zawali. Hadisi na ƙarshe ya ce hadisi na 860 kenan, ya ce wa haddathana Yahya bin Yahya wa Ishaq bin Ibrahim qala haddathana Waki'un an Ya'la bin Haris al-Muharibi an Iyas bin Salmah bin Akwa an abihi, ya ce qala kunna nujammi'u ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce mun kasance mukan yi sallan juma'a tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama iza zalati shamsu. Wannan hadisi yana magana akan idan rana ta yi zawali, summa narji'u natataba'ul fai, sai mu koma muna bibiyan inuwa. Kaga kenan ashe hadisin ya kawo manzon Allah yakan yi sallah kafin rana ta yi zawali, kuma wato ainihin ya kawo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ɗin bayan rana ta yi zawali. Saboda haka dukkaninsu sun halatta. Yadda ya halatta a yi sallan juma'a bayan rana ta yi zawali, haka ya halatta a yi sallan juma'a kafin rana ta yi zawali. Saboda haka a hadisi Imam Bukhari ya rawaito da yake cewa daga Sahal bin Sa'adin radiyallahu an, ya ce kala ma kunna naqilu, ya ce ba mu kasance muna yin bacci na kaikulula ba, wala nataghadda, kuma ba mu kasance muna cin abincin rana ba, illa ba'da aljumu'ati, sai bayan sallan juma'a, fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, a lokacin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qala Shaukani, Imamu Shaukani sai yake faɗa rahimahullah, ya ce wannan hadisin ya ce fihi dalilun, dalili ne liman qala bi jawazi salatil jumu'ati qabla zawal, wa'anda suka ce ya halatta a yi sallan juma'a kafin rana ta yi zawali. Sallan juma'a kafin rana ta yi zawali, wannan hadisin dalili ne tabbatacce da ya tabbata. Wannan kenan. Sai ce wa ila zalika dhahaba Ahmad bin Hanbal, akan wannan Ahmad bin Hanbal ya tafi. Saboda haka dan me yasa da ka zo kana zagi? Dan me yasa da ka zo kana cewa masu zuwa da sabon addini? Iyaka karatu ne baka yi ba. A yayin da aka mai da ku jahilai, ba kwa karatu kuma ba kwa duba littattafanku, ba kwa kaɗe su, dole al'amuran addini ta zama sabo a wajen ku. Kuma manzo Allah ya gaya mana, ba da al-islamu gariban wa sayaudu gariban fatuba lil ghuraba. Saboda haka wallahi a iyakacin numfashin da Allah Maɗaukakin sarki ya ranta mana, insha Allahu duk wata sunna da ka sani an kashe ta, wanda jama'a idan an faɗe su take nauyi a kansu, take musu nauyi, in Allah ya da sai mun fito da ita kuma mun faɗa wa al'umma. Domin idan aka bar haka, saboda muna gudun zagi, muna gudun ɗauri, muna gudun cin mutunci, muna gudun furzin, to da wannan Allah Maɗaukakin sarki zai sa a jarabce mu da addinin. A wayi gari idan ba mu yi hattara ba, addinin mu sai ya koma kaman addinin Kiristanci. La samaha Allah. In banda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki alkawari li yuzhirahu ala dini kulli. Amma idan haka da a tafi da irin wa'annan khuza'abalat din, sunnoni sun koma su ne bid'a, bid'o'i an mai da su su ne sunnoni. To da irin wa'annan abubuwan za a wayi gari sunnonin sun ɓace, bid'o'in sun zo sun mamaye kan sunna. To me a lokacin yaya za haka ya faru? Shine haka zai faru ne a lokacin da malamai suka koma mutuncinsu shi suke tsoro, ba wai addinin ne a gabansu ba. Mutuncinsu suke tsoro, kimarsu suke tsoro, ɗauri suke tsoro, ƙara suke tsoro, furzin suke tsoro. To da wannan zai saka sai a wayi gari addinin masu faɗansa na gaskiya babu shi. Sai a wayi gari sai bid'o'i su zo su yi dominating ɗin addinin, su mamaye shi, sai asalin addinin sai ya ɓace a hannun mutane.
Yau gashi idan ka ce taron ɗaurin aure ba addini ba ne a masallaci, sai a zo a maka ca, jahilai sai su zage ka. Idan ka ce idan aka zo aka yi idi ba juma'a, sai jahilai su maka ca, sai malamai su mara musu baya. Eh, idan ka zo ka ce wato wa'azin mata wajibi ne su yi shi akan tsari wanda shari'a ta yadda da shi, sai a zo a maka ca, sai jahilai su mara musu baya. Yawa. Idan ka zo ka ce ba a neman taimakon manzon Allah idan an shiga musiba, sai jahilai su maka ca, sai rubabbun malamai su maka mene? Su kuma suna cin dunduniyanka. Idan ka fito ka ce takalmin manzon Allah bai fi kowa ba, sai a fito a maka ca, sai jahilai su saka ka a gaba. Saboda malaman suna tsoron mutuncinsu fiye da yadda suke ganin kiman addinin. Wannan shine matsalar. Shine matsalar. Idan ka fito ka ce ba a rantsuwa dan Allah dan Annabi, sai malaman su ja bakin su su yi shiru. Gaskiya ce wacce kai ka kawo ta, don haka ba za su mara mata baya ba, suna tsoron me zai biyo baya. A karantarwar sunna ba a tunanin me zai biyo baya, ba a tunanin wannan. Duk abin da ya biyo baya daidai ne a kanka. Iyaka aikin Allah kake yi, kuma Allah ba zai tozarta ka ba. Allah ba zai tozarta ka ba. Yawa. Saboda haka shi yasa a lokacin da zaka fito ka ce ba a yi duniya da lahira dan manzon Allah ba, sai jahilai su fito su maka ca, sai su kuma malaman sai su ja gefe, sai su ƙyale ka, sai su ma shiru. Me dalili? Gaskiya ce da suka santa, amma ta fito ta bakin ka, da ba za su yi ta'ayyidin ta ba. Shine ba za su yi ta'ayyidin ta ba. Su suna tsoron mutuncin su, suna tsoron aljihun su, suna tunanin me zai biyo baya. To mu ba ma tunanin me zai biyo baya, muna tunanin ne menene addinin mu kawai ya farlanta mana mu yi shi. Duk abin da zai biyo baya biyo baya, ba mu da kes da wannan. Iyaka in za ka faɗi faɗi gaskiya, komi ta ka ja maka kabiya. Iyaka akan wannan tsarin muke tafiya. Dinuna dinul haq, aqidatuna aqidatul haq. Yawa, addinin mu addinin gaskiya ne, aqidar mu aqidar gaskiya ce. Ba ma kokonto akan aqidar mu, ba mu taɓa nadama akan wannan aqidar da muke tafiya akan ta ba. Allah ya ba ma kokonto akan ta, kuma ba lalibe muke a cikin duhu ba, akan gaskiya muke tafiya da ikon Allah. Da haka idan mun yi kuskure a bisa kurakuran mu, Allah zai yafe mana insha Allah ta'ala. Wannan kenan. Ka ji wannan? Imam Shaukani ya ce wa wajhul istidlal bihi anna al-gada'a wal qailula mahalluhuma qabla zawal. Yace saboda ita qailula da cin abinci wajensu yana zuwa ne kafin zawalin rana, kafin rana ta yi zawali. To kuma gashi ya tabbatar da cewa an yi sallan kafin zawali. Yace wa haku an ibn Qutayba annahu qala, ya ce la yusamma ghada'an wala qa'ilatan ba'da zawal. Duk abin da ya zo bayan rana ta yi zawali ba a kiransa da suna qailula, ba a kiransa da suna alqada. Abin da ya zo kai la yusamma ghada'an wala qa'ilatan, ba a cewa cin abinci na rana ne, ba a ce masa qailula ne sai idan ya kasance bayan zawali ne. To kaga ya ce qabla zawal, wannan kenan. Wannan bayanin ya ce wa qad agraba Ibn al-Arabi fa naqala al-ijma' ala annaha la tajibu hatta tazula ash-shams. Yace hakika Ibn al-Arabi ya kawo wani magana wanda yake lamari, magana ne wanda yake sabo akan cewa ba ta zama wajibi sallan juma'a sai rana ta yi zawali. Yace illa ma naqala an Ahmad wa huwa mardudun. Wannan abin da ya nakalto ce kuma daga Imam Ahmad, amma abu ne wanda yake jefafi, an mayar masa abun sa. Fa innahu kad naqala Ibn Qudama, Ibn Qudama ya nakalto wa ghayruhu da waninsa min an jama'atin min as-salaf, daga jama'a na salafus salih masu yawa. Mislu qawli Ahmad, akan magana Imam Ahmad ya halatta ta yi ayi sallan juma'a kafin rana ta yi zawali. Saboda haka idan Ibn Qutayba ya kawo magana ba mamaki ya samu wahami ne, saboda haka ba za a ɗauki maganarsa ba. Ibn Abi Shayba a cikin Al-Musannaf ya rawaito daga Bilal Al-Abasi yana cewa anna Ammaran salla bin nas, Ammar yayi sallah wa mutane na juma'a, wan nas fariqani, sai mutane suka kasu gida biyu. Ba'duhum yaqulu, suna cewa zalati shamsu, lokacin rana ta yi zawali, wa ba'duhum yaqulu lam tazal, rana ba ta yi zawali ba suke cewa.
Imam al-Albani ya sahaha wannan a cikin al-Ajwiba al-Nafi'a. Saboda haka wannan ya gwada halalcin yin sallan juma'a kafin rana ta yi zawali. Saboda kai halatta a yi sallan juma'a ƙarfe 9, kuma insha Allahu ta'ala wannan sunan za mu ɗabbaka ta. In Allah ya yarda, Allah karanta mana rai, mu gama ginin masallacinmu ta Masjidut Tauhid wal Aqida, insha Allahu ta'ala sai mun yi sallan juma'a ƙarfe 9, sai mun yi sallan juma'a ƙarfe 10. Wannan sunna ce da jama'a suka kashe ta, kuma sai mun raya ta in Allah ya yarda. Wa ma tawfiqi illa billah, insha Allah. Allah ya samu dace. Lajnatu da'ima, an tambayi lajnatu da'ima aka ce musu hal tajuzu salatul jumu'ati qabla zawal bi sa'atin? Shin ya halatta a yi sallan juma'a kafin rana ta yi zawali da awa ɗaya, kaman ƙarfe 10 kenan, ko ƙarfe 11, ko ƙarfe 9, ko yaya? Li daruratin, saboda wani lalura na dukhulul amal fi Faransa, kamar mutumin da ya shiga aiki a Faransa ko wani abu makamancin haka. Wa qabla zawali bi sa'atin lam nusalli al-jum'a, fa hal lid-darura ibaha? Shin ya halatta mu yi wannan? Fa ajabu, sai suka amsa da cewa fi tahdidi awqati salat, suka ce akan kididdige iyakance lokacin sallah na juma'a, khilafun bainal ulama'i, akwai saɓani tsakanin malamai. Suka ce fa zahaba aksarul fuqaha ila anna awwala waqtaha huwa awwal waqti zuhri. Farkon lokacin sallan juma'a shine farkon lokaci na sallan azhar, wa huwa zawali shamsi, shine lokacin da rana ta yi zawali. Fala tajuzu salataha qabla zawal bi kasirin wala qalilin. Suka ce ba shi halatta wa yancan malaman, suka ce ba shi halatta a yi sallan juma'a da lokaci wanda yake dan kaɗan ko kuma mai yawa. Wala tujzi'u, kuma ba ta isarwa idan an yi, in ji fahimtar malaman. Liqauli Salmata bin al-Akwa radiyallahu anhu, da saboda maganar Salmata bin al-Akwa da yake faɗa ce kunna nujammi'u ma annabi sallallahu alaihi wasallam idza zalat shams, mun kasance muna yin sallan juma'a tare da manzo Allah idan rana ta yi zawali, summa narji'u nattabi'ul fai'a, sa'annan mu koma muna bibiyan inuwan mu. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito da hadisin Anas cewa kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yusalli al-juma'a hina tamilu shams, manzo Allah yakan yi sallan juma'a ne lokacin da rana ta yi zawali. Wannan Imam Bukhari ya rawaito ta. Sai ya ce wa zahaba al-Imam Ahmad, Imam Ahmad ya tafi ibn Hanbal wa jama'a da jama'a masu yawa ila anna awwala waqtuha huwa awwal waqti salatil idi. Farkon lokacin sallan juma'a shine farkon lokacin sallan idi. Kaji? Saboda haka ya halatta a yi sallan idi ƙarfe 7:30, ya halatta a yi sallan juma'a ƙarfe 7:30, ƙarfe 8, ya halatta a yi sallan juma'a ƙarfe 9, ya halatta a yi sallan juma'a ƙarfe 10, ya halatta a shari'ar musulunci, a cikin littafi, a fahimtar malamai magabata na ƙwarai, ya halatta. Sai suka ce wannan kenan, suka ce amma zawalu, amma idan ana magana akan zawali fa huwa awwalul waqti wujuban, shine farkon lokacinta na wajibci, asai ilaiha, wanda ake buƙatar mutum yayi gaggawa zuwa gare ta. Wasadallu jil jawazi a salati ha qabla zawal, sai dai an kafa dalili da halaccin yin sallan juma'a kafin rana ta yi zawali. Saboda hadisin Jabir bin Abdullah da yake fada, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance yusalli ya'ani aljuma'a, yakan yi sallan juma'a, summa nadhhabu ila jimalina, sa'annan mu koma zuwa kan dabbobin mu, fa nurihu ha, mu ba su ruwan shan su, hina tazulu shams, a lokacin ne kuma rana ta yi zawali. Da kunna ma'a nusalli ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun kasance mukan yi sallah tare da manzon Allah aljuma'a, sallan juma'a, summa nansarifu, sa'annan mu juya, wa laysa lil hitani fai, a tsakanin garu, a tsakanin gini na gidajenmu, fai babu abinda babu wato inuwa ko guda ɗaya babu. To wannan ya tabbatar da cewa ana yin sallan ƙarfe 9, ana yin sa ƙarfe 8, ana yi ƙarfe 8:30, ana yi ƙarfe 10. Ilimi ne ba a karantar da mutane a baya ba ne, shi yasa abin ya zamo sabo, amma akwai shi sama da shekara 1446 akwai abin, akwai shi tabbatacce ne, akwai ilimi ne tabbatacce gashi nan a zube a cikin littattafan magabata. Ahmad bin Hanbal ya rasu shekara 1000 da wani abu, amma akwai abu.
Ba karantar da mutane ba. An ci amanan al'umma a baya, an ci ragunansu, an ci kuɗin sadakokinsu, an karɓi kuɗinsu ranar suna, an ci shanunsu, an damfare su, musamman 'yan ɗariƙa sun damfari al'umman musulmi, sun raba su da addinin musulunci, sun raba su da karantarwar sunna, sun ɗaura su akan keken ɓeraye, ba su karantar da su addini ba. To yanzu gaskiya ta zo, gaskiya ta bayyana. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil. Gaskiya ta zo kuma gaskiya dole ta kauce insha Allah ta'ala. Saboda haka shawari na ga malamai shine ku biyo mu kuma mara mana baya mu tabbatar da sunnoni da aka kashe su. Mu ba mun bayyana ba ne dan mu dinga faɗa akan ragon lahiya ba. Ba mun bayyana ba ne dan a dinga rikici da mu akan abin da za a raba na shinkafan azumi ba. Ba buƙata muke na taliyan azumi ba. Ba buƙata muke mu zo ana rigima da mu akan kujerun aikin hajji ba. Abin da ya kawo mu shine mu haska wa al'umma abin da Allah madaukakin sarki ya ranta mana na rai. Sunnonin da suka mutu a farfado da su, a aikata su, al'umma su gyara aqidar su, su gyara tauhidin su, su gyara alakar su da Allah, su mutu Allah ya sa su a aljanna, su girmama Allah, su san hakkin Allah, su san hakkin manzon Allah. Wallahi hadafin mu kenan. Sunna ta tashi ko da mu ba za mu rayu ba, sunna ta yi gaba ko da mu za mu yi baya, sunna ta rayu ko da mu za mu mutu. Akan wannan muke buƙatar mu rayu, kuma manufar mu kenan akan da'awar. Kar ka zata gaba muke da kai, kar ka zata mun tsane ka ne, kar ka zata mun so ne, mu anti kai ne, kar ka zata mun zo ne, mu anti ƙungiya ne. A'a, ba burin mu ba ne ƙungiya ta ji kunya, ba burin mu ba ne ƙungiya ta rushe ba tare da ta gyara kurakuranta ba. A'a, burin mu shine ƙungiya ta gyara kurakuranta, ta dawo ta bi sunna surfatan. Burin mu shine yan ɗariƙa su daina kafirci su zo su bi musulunci. Burin mu shine yan shi'a su musulunta, yan Kala Kato su musulunta su bi addinin musulunci. Wallahi burin mu kenan. Wa ma tawfiqi illa billah. Wallahi ba mun zo gaba da ku ba ne ba. Ku fahimce mu da kyau. Muna gabar kuna neman mu a arewa. Damuwar mu shine ku gyara, mu mutu tare, mu je aljanna tare. Ku zo manufan mu ya zama manufa ne akan aqida, manufan mu akan tauhidi, manufar mu ya zama ba akan ƙungiya da kare saikula da kare wani malami ba. Manufan mu ya zama mutuncin sunna yafi mutuncin duk wani malami a duniya. Mutuncin sunnan annabi da atake sunnan annabi guda ɗaya a ƙaryata ta, wanda duk malaman Najeriya su rasa rayuwarsu. Duk gwanda mu tafi sunnan ta rayu. Manufar mu kenan, ba wani abu ba. Ba mu da gaba da ku, ba mu da matsala da ku, ba mu da sharri da ku, ba mu da manufa na sharri ma wani, ba mu da buƙatan mu kulla gaba tsakanin mu da wani. Damuwar mu sunnan ne a gaban mu. In kaga muna jin zafi, sunnan ne aka taba, sai ranmu ya ɓaci, sai mu hau. Kishin sunnan ne da su a cikin zuciyarmu aka sa mana. Dan ka taba mu ba matsala ba ne, dan ka zage mu ba matsala ba ne, dan ka kira mu jahilai duk ba matsala ba ne. A'a, mu damuwar mu yaya za a yi sunnan ko mu jahilai ne ita sunnan ta tashi. Damuwar mu kenan. Ko da ba za a irga mu cikin waɗanda za a ba su kujeran aikin hajji ba, ma buƙata. Ba ma buƙata. Ba ma buƙata. Saboda haka ku fahimci ina muka sa gaba, ku fahimci menene kiranmu, ku fahimta, ku gane, ku gane ya ƴan uwa Ahlus sunna, mu ba abokan gaban ku ba ne. Dutsen Tanshi ba ta gaba da kowa. Dutsen Tanshi tana ƙoƙari ne kowa ya fahimci kansa, ya san ina ne yake masa zafi. Ba bautan malamai ba, a'a, bautan Allah. Ba kimanta mutuncin malami ba, a'a, kimanta mutuncin sunna tana gaba da kowa. Wannan shine manufar mu. In ka fahimce mu a baibai, za mu je gaban Allah. Kowa zai je amsa abin da ya aikata, kuma Allah zai mana hukunci da abubuwan da muka aikata ne. Wannan shine. In kun gane ya rage naku, in ba ku gane ba ku je ku yi ta yi. Mu dai za mu yi ta aikin Allah, ya rage naka ka zo ka yi ta aikin mu. Allah ya samu wanye lafiya. Sai malam ya ce wa ala haza, ya ce to saboda haka rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito. Sai ce wa yajma'u bainal ahadithaini ahadith, bari mu hada tsakanin waɗannan hadisan guda biyu. Bi anna Rasul sallallahu alaihi wasallam kana yusalliha ba'da zawal kasirul ahyan. Manzon Allah ya kasance kan yi sallan juma'a bayan rana ta yi zawali a lokuta mafiya yawa. Kaji? Wa yusalliha qabla zawal, Kuma yakan sallace ta kafin rana ta yi zawali, qariban minhu ahyanan, a lokuta mafiya kusa manzon Allah yakan sallace ta haka. Kaji wannan kenan. Sai ya ce wa ala haza, abin da yake shine fal aula an tusalli ba'da zawal ri'ayatan lil aksar min fi'l nabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yafi falala shine ka sallaci sallan juma'a bayan rana ta yi zawali, saboda manzon Allah shi yafi aikatawa, amma baya gwada manzon Allah bai aikata wancan ba. Saboda haka abin da ya kamata shine a lokutan sallan mu za mu yi sallan juma'a bayan rana ta yi zawali, shi yafi yawa. A duk bayan wata 5 ko bayan wata 3 ko bayan wata 2 ko bayan wata 4, to za mu yi sallan juma'a kafin rana ta yi zawali, don mu tabbatar da wannan sunnan bata mutu ba. Wannan shine abin da ake kira da suna sunnan manzon Allah. Wannan kenan. To sai ka ji zaka iya haka ka zama cikakken ahlus sunna. Sai ce wa khurujan min al-khilaf, dan mu fita akan saɓani. Wa hadha mimma yadullu ala anna al-mas'alata ijtihadiyya, wannan mas'ala ta ijtihadi ne, wa anna fiha si'a, a cikin ta akwai faɗi. Faman salla qabla az-zawali qariban minhu fa salatuhu sahiha. Duk wanda yayi sallah na juma'a kafin rana ta yi zawali a lokacin da ake yin sallan idi, sallarsa ta yi insha Allah, in Allah ya so. Wala siyama ma al-uzri, musamman ma idan na da uzuri, kal uzri alladhi dhakarahu sa'il, kamar yadda uzurin mai tambaya yadda ya tambaya. Saboda haka malaman sun gwada halacci akan haka. To ga lajnatud da'ima, fatawa na ƙarshe da nan karanta kenan. Lajnatud da'ima an tambaye su, hal tajuzu salatul jumu'ati qabla zawali shams? Ya halatta a yi sallan juma'a kafin rana ta yi zawali, ƙarfe 9, ƙarfe 8:30, ƙarfe 10, ya halatta? Malai ce fa ajaba, sai suka amsa, tajuzu salatul jumu'ati qabla zawali shamsi, ya halatta a yi sallan juma'a kafin rana ta yi zawali. Wannan sunnan ta mutu. Kai ustas, ɗabbaka wannan sunnan a garinku. Kai ustas, ɗabbaka wannan sunnan a masallacinka. Kai ustas, ɗabbaka a state ɗinku. Kai ustas, ɗabbaka a local government ɗinku. Kai ustas, ɗabbaka a country ɗinku. Ɗabbaka a ƙasan da kake. Sunnan manzon Allah ne da ake neman kashe ta, yi ƙoƙari ka raya ta, yi ƙoƙari ka raya ta. Man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama. Ya asatiza, kira zuwa ga ustazan ƙasan nan matasa gaba ɗaya, ku tashi ku ɗabbaka sunnan Annabi Muhammad da ake kashewa. Tun mutane ba su saba ba har su saba. Ku ajiye malamanmu da suka girma, ba da su iya gwagwarmayan tayar da sunnan manzon Allah ba. Matasa su suke daga sunnan Annabi, matasa su suke daga sunna ta tashi. Masallacinka ne kai ka gina ko aka baka limancinta, karanto matsalan akan mimbari ka wayar da kan al'umma. Sati na gaba tashi kai sallan juma'a ƙarfe 10, wanda ya ga zai yi yayi, wanda ba zai yi bai nemi wata masallaci. Amma sunna ce wacce muna buƙatar sai an ɗabbaka ta, ba ta ratsi ba ne, a'a, neman kashe ta ake yi. Saboda haka ya kamata ta tashi, ya kamata ta tashi da ƙarfin Allah sai an ɗaga wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yayi sallah kamar da zawal, yayi sallah ba da zawal. Yanzu malamanmu na sunna ma suna ƙoƙarin kashe wannan sunna. To a tashi a ɗaga ta, a yi sallah qabla zawal, a yi sallah ba'da zawal. Manzon Allah yana yin tafi ba'dil ahayin a wasu lokuta, ya zama a wasu lokuta wata 2, wata 3, wata 6, wata 7 muna caccanjawa. Muraye sunnan manzon Allah. Ya usas, ya kamata ka sani kai ahlus sunna ne, mai ƙoƙarin raye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a gane ahlus sunna ahlus sunna ne sai idan ya tashi ya raye sunnan da ta mutu a cikin lokacin da ake buƙatar rayata. Saboda haka Allah ya ba mu dama, za mu raye sunnonin da suka mutu da ikon Allah tsawon rayuwarmu. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu dama, kuma Allah ya sa mu yi domin sa. Wannan kenan. Saboda haka haka malam ya faɗa, ya ce wa khurujan min khilafil ulama, domin ka fita daga cikin saɓani na malamai, wa taisiran ala nas, ka sauƙaƙe wa mutane, hatta ya haduru jami'an, a samu mutane su zo sallah gaba ɗaya, wa hatta takuna salatu fi waqtin wahidin, kuma sallah ta zamo a lokaci guda, to babu laifi idan ka yi ta a lokacin zawali. Hadha huwa al-aula wal ahwat.
Yace idan ka kaita lokacin zawali, bayan rana ta yi zawali, ƙarfe 1, ƙarfe 1 da wani abu, to a wannan lokacin ta fi falala kuma lokacin aka fi buƙata. Wannan kenan. Sheikh Ali bin Baz ga fatawarsa akan haka. An tambaye shi, aka ce masa a hunaka Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin da shi da bin Baz, aka ce masa hunaka ba'dul khutaba'i, wasu daga cikin malamai masu khutuba, yakhtubuna ila al-masjid yawm al-jum'a wa yushri'una fi al-khutbati qabla al-waqti wa rubbama uqimat as-salatu wa lam yahin waqtu zawal fama sihhatu dhalik. Aka ce wasu daga cikin malamai an samu suna yin hutuba su tsaida da sallah kafin rana ta yi zawali, mai hukuncin haka a musulunci? Fa ajaba rahimahullah, sai suka ba da amsa, sai ya amsa Allah ya masa rahama, ya ce hazihi al-mas'ala, wannan mas'ala ay al-mashru'a tabbatacciya ko ash-shuru'u fil khutbati was salati yawm al-jum'a qabla az-zawal, yin sallah da yin khutuba kafin rana ta yi zawali, fiha khilafun bainal ulama'i, akwai saɓani na malamai. Fa minhum man qala, akwai wanda ya ce fa innaha la tajuzu, ba ta halatta hatta tazula shamsu, har sai rana yayi zawali. Wa minhum man qala, daga cikin su akwai wanda ya ce innaha tajuzu, ya halatta. Was-sahihu annaha, was-sahihu abin da yake tabbatacce, annaha tajuzu qabla zawal, ya halatta ayi sallan juma'a kafin rana ta yi zawali, bi sa'atin, da awa ɗaya, aw nisfi sa'atin, ko da awa ɗaya, ko kuma da rabin awa, aw ma qaraba zalika, ko abin da yake kusantan haka. Walakin al-afdala ba'da zawali, sai dai abin da yafi falala shine in kai sallan kafin me, kafin rana ta yi zawali. Bi annahu yajuzu an tataqaddama sa'atan wa nahwiha, ya kamata a gabace ta da awa ɗaya kafin rana ta yi zawali ayi sallah, ko kuma wani abu makamancin haka. Sai ce walau salla qabla zawal, da a samu mutum yayi sallah kafin rana ta yi zawali ƙarfe 9 ko ƙarfe 10, ala ra'ayin ladhi yaqulu bi jawaziha, akan ra'ayin waɗanda suke gwada ya halatta qabla zawali, kafin rana ta yi zawali, fala ba'a, sai ce babu laifi akan wannan, walakin bi zamanin qaribin, sai dai ya kasance a lokaci ne makusanci. Wannan babin, wannan magana shine abin da ya faɗa alika'u babul maftuh. Wa ala haza, ya ce saboda haka la haraja alaikum an tusallu aljumu'a, kaji, la haraja alaikum an tusallu aljumu'ata, babu laifi akan ku ku yi sallan juma'a qabla waqti salati zuhri bi nahwi sa'a, kafin lokacin sallan azhar da awa ɗaya ko kuma da awa 2 ko da awa 3. Wal ihtiyat, ya ce sai dai abin da yafi zama daidai, abin da wasu suka fi gani, Allah tazidu an sa'a, kada ya zamo kaman da bai kai da awa ɗaya ba. Wa iza amkana an tusalluha ba'da zawali fa huwa afdal wa aula, idan kai sallan kafin rana ta yi zawali, wannan shi yafi falala kuma yafi zama daidai. Ya yan uwa, mu ji tsoron Allah. Ya yan uwa, mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mu sani Allah madaukakin sarki zai tambaye mu. Zai tambaye mu akan abubuwan da wato ainihin bakinmu yake fada. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ka sani lokacin da kake zagi, kake ce jahilai, ga hadisi ne kake ƙaryatawa, kake ƙaryata aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda ka jahilta baka sani ba, wannan ba zai zama hujja a gare ka ba. Haka hukuncin yin sallah kafin rana ta yi zawali tabbacacce ne, tabbacacce ne a wajen magabata, tabbacacce ne wannan. Wannan kenan. Saboda haka ya kamata kowa ya tsaya matsayinsa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Abinda dan karanta guda wanda ya tabbata, Imamu Darul Qutni da Imamu Ahmad a riwayan Abdullah sun rawaito daga Abdullah ibn Sailan As-Sulami. Abdullah ibn Sailan As-Sulami yana fada, yake cewa kale ya ce shahidtul jumu'ata, ya ce naje na yi sallan juma'a ma'a Abi Bakrin, tare da Abubakar. Fa kanat khutbatuhu wa salatuhu qabla nisfin nahar. Sallansa da hudubansa da yayi ne kafin kaiwa rabin rana, abin nufi kafin rana ta yi zawali. Summa shahidtuha ma Umar, ya ce sannan naje na yi sallah tare da Umar.
Fa kana salatuhu wa khutbatuhu ila an aqula. Yace sallansa da hutubansa shi kuma sai na ga intasafa nahar, yayi kusa da rana ta yi zawali. Summa shahidtuha ma'a Usman. Yace naje na yi sallan juma'a tare da Usman. Fa kana salatuhu wa khutbatuhu ila an aqula zalan nahar. Sallansa da hutubansa shi kuma yayi a lokacin da rana ta yi zawali. Yace fa ma ra'aitu ahadan aba zalika wala ankarahu. Yace wallahi ban ga ɗaya a cikin su aba zalika ya aibanta ɗan uwansa ba. Abubakar bai aibanta Umar ba, Umar bai aibanta Abubakar ba, Usman bai aibanta Umar ba. Yace fa ma ra'aitu ahadan, ya ce wallahi ban ga wani a cikin su ba aba zalika ya aibanta wani ba, wala ankarahu, ko kuma ya inkari ma wani ba a cikin su ba. Wannan Imamu Daraqutni ya rawaito, Imamu Ahmad ya rawaito wannan riwaya. Saboda haka aiki ne wanda Abubakar yayi, Umar yayi, Usman yayi a cikin su, kuma babu wanda ya aibanta wani. Abubakar yayi ta a lokacin da mene nisfun nahar, Umar yayi ta intasafan nahar, Usman yayi ta zalan nahar. Abubakar bai aibanta Usman ba, Usman bai aibanta Abubakar ba, Umar bai aibanta Usman ba, Umar bai aibanta Abubakar ba. To dan me yasa kai zaka zo kana aibanta mutum dan ya ce za a yi sallan juma'a kafin rana ta yi zawali? Ilimin ka bai kai ba, baka karanta ba, fala saddaka wala salla. Akan me? Akan me? Wallahi shi yasa da a ce malam la hayata liman tunadi, la hayata liman tunadi, la hayata liman tunadi. Da a ce maka yadda ake haya gaga akan maganan hoto bai halatta ba, wasu suna tawili suna ce ya halatta. Da a ce ina ma mana malaman nan namu masu ƙoƙari su halatta hoton nan, ina ma da su fito da sunnan sallan nan na ƙarfe 9, sunnan sallan juma'a qabla zawal, tunda Abubakar yayi, Umar yayi, an samu a aikin su, ga manzon Allah yayi, ina ma su fito su ɗabbaka wannan sunnan dan jama'a su ƙaru. Shi babu tawili, wancan fa sai da tawili amma ke ƙoƙarin karewa, wannan babu tawili, me yasa shi ba a shigo da shi? Wai me yasa? Me yasa? Me yasa kuke ta kai kawo wajen sai kun sama wa hoto mafita don kuna yaɗa shi, amma me yasa ba kwa kai kawo don a fito da sunnonin da aka kashe su domin su rayu a cikin al'umma? Me dalili akan haka? Me dalili akan haka? Dan Allah ku fito mana da sunnonin da suka mun mutu a cikin al'umma don a karantar da al'umma. Don a karantar da al'umma. Al'umma suna buƙata a karantar da su. Suna buƙata a karantar da su. Wannan shine sakona. Saboda haka wanda ya sallan juma'a, wanda ya sallan idi bai yi juma'a ba, ba asararre ba ne, ɗaukakakke ne. Wanda ya juma'a ya yi idi ɗaukakakke ne a wajen Allah, insha Allah ta'ala. Wanda ya juma'a, wanda ya idi yana da fahimtar ya yi azahar, mu ba mu da wannan fahimtar, ba za mu zage shi ba, ba za mu aibanta shi ba. Ba ma ganin ka a bakin komi a matsayin kai wani laifi, a'a, fahimtar ka ce, amma ba za ka mana ilzamin ra'ayi naka ba. Ka ji wannan kenan. Abu na gaba, sunnan juma'a qabla zawal. Sunnan juma'a qabla zawal tabbatacce ne. Ya halatta a yi sallan juma'a kafin rana ta yi zawali. Ka ji saƙon. Ya halatta a yi sallan juma'a ƙarfe 9. Ya halatta a yi sallan juma'a ƙarfe 10. Ya halatta a yi sallan juma'a ƙarfe 8. Ya halatta da hadisai ingantattu da hujjoji tabbatattu wanda muka karanta su. Duk wanda yake da inkari akan wannan, mun buɗe ƙofa ya zo a tattauna da shi, ya tabbatar mana da inda manzo Allah ya ce ba za a yi sallan juma'a qabla zawal ba. Ya tabbatar mana da wannan. Ya tabbatar mana da wannan. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ya daura mu akan daidai. Kurakuran mu Allah ya yafe mana. Muna addu'a Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ji kan malamin mu Ash-Sheikh Al-Allama Dr. Idris Abdulaziz. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i was-sajji wal barad wa nakkihi min al-khataaya kama naqaita ath-thawb al-abyad min ad-danas wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjatihi waj'al al-jannata hiya darahu Waj'al qabrahu rawdatan min riyadil janna. Ya Ubangiji Allah, ka ƙara mana istiqama. Ya Ubangiji Allah, ka sa dukkanin abin da za mu yi zauto ne dan neman yardanka muke yi. Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qulubana ala aqidati ahli sunnati wal jamaa. Allahumma arzuqna bi ittiba'i sunnati nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma jannibna al bid'a. Allahumma jannibna al bid'a. Allahumma jannibna al bid'a. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka al huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna na'udzu bika min al-jubni wa na'udzu bika min al-bukhli wa na'udzu bika an nuradda ila adhali al-umur wa na'udzu bika min fitnati ad-dunya wa azabil akhirah. Ya Ubangiji Allah, ka sanya mu cikin al'umman da ka yanta a cikin wayannan kwanaki 10. Allah ka karɓi ayyukanmu na ƙwarai, ibadun da muka yi Allah ka karɓa, Allah ka raba mu da aikin riya, Allah ka raba mu da aikin son a sani. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. In Allah ya yarda, a gobe za mu tura wato ainihin saƙo na biyu zuwa ga 'yan bid'a insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.